Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Kashe ki in kashe banza kafin ya zo na yi ajalinki. Tsiyaciya.
Kai! Eh! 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 Ƙarya kike. Alƙur'an kika kashe wannan biki kashe banza ba. Yadda alekar da ita nake ji. Kina ji? Wallahi da kika kashe wannan gwanda ki samu ƙwararan mata tara a garin da ki kai su har da matan liman.
In bariki ta
Da ƙwaron koma garin.
Ya fi tsinanniya can ki koma. Ya fi.
Ni na ajiye ki, ba abin da za a yi, zo mu shiga daga cikin nan. Shiga nan. Kin ga shiga.
Wallahi ba za a shiga mun ɗaki.
Kina ji na? Zo mu je so miki tsire. Zo mu je. Zo mu je so miki tsire. Zo mu je.
Sirkan zamani ne.
Wai za ko wata gaskiya da ta wuce mun gama ganin gaskiya a Lagos. Ba wata gaskiya ni da ban gama gani a Jaba ba. A Jaba ake gaya maka gaskiya, ake maka wa'azi, ake maka komai. Kuma kike ta wani hankoro. Karuwa yanzu ta samu zaman gida, zaman wani a gidan nan. Kuma tana da lasi mai girma ko ke da ko karke da.
Za ku ga abin da zan muku a gidan nan.
Ya.
Da Allah ka yi haƙuri.
Eh, me faru?
Na zo na zaunar da kai ina ta abin nan ban da wuri ba.
Haba Jatau, haba Jatau, haba Jatau. Ka san cewa yarinyar nan bata ci abinci ba? Ka je ka dawo a bata abinci daga awa 1, awa 2 har 3.
Wannan yar wahala ce ta bini. Wai ta bini wai har wajen mai naman nan wai take gaya min cewa wai ita kawai in sauwaƙe mata ko kuma ba zai wuta kai da take gani a kaina ba.
Dan girman Qur'ani. Na ganta ta yi gub ta ɗau gele ta fita a guje. Ni ne tunani cewa ko kaza ta je nema.
To da ta yayi bigele ai ta yayi ba da yawa.
Allah.
Alƙur'an na sake ta.
Alhamdulillah. Ka sake ta?
Saki sosai makwa.
Ta saku? An ba ta takardar da?
Da fatare na min hankali na rasa mai zan ɗauka.
Eh.
Rubuta mata saki. Kawai na ɗauko gawayi. Ina ɗaukar gawayi na nufi bango da a jikin bango zan rubuta mata na sake ki shika 65 ko shika 3.
Eh.
Sai na ga takardar tsire. A jiki na rubuta mata saki. Na sake ta ba ni ba ita. Kuma duk wani abu na cikin ɗaki na kar ta sake ta ɗauka.
Gidan ubanta ne?
Labule mana ne. Ko?
Uku za a
Kai ki ji dan asara. Sai ka ce wanda ya abin arziki bakin mutsiya.
Saura ke, saura ke.
Ƙarya kake, ni ba zan saku ba. Ka san auren zobe?
Kai.
Ka san auren zobe?
Kuma auren takalmi ne wanda za a haka tura a wannan ba ruwana da shi.
Wallahi tallahi ni raba ce.
Kaga.
Yawwa.
Kaga.
Eh.
Kaga yarinyar nan?
Eh.
A gidan nan zama daren dam. Kai wannan daduro tamu.
Eh.
Zaman ta za ta yi a ɗakin nan.
Sare kuwa.
Idan na shiga ɗakin nan.
Eh.
Sati 2 zan yi ba leƙuwa zan ba ko fitsari ne ya kama ni a ciki zan yi.
Shi ke nai.
Ko?
Eh.
To mu yanzu mu je a bata tsiran nan.
Shi ne kawai ni dama fata na dama irin wannan lokaci da.
Duk wanda ya zo zai kira ni ka ce sallah ne.
Yarinyar can ta fi min a zuciya ta zo mu je a bata abinci. A?
Za ku gane kuranku. Wallahi ni mutuka raba ce a cikin gidan nan. Ba uban da ya isa ya sake ni. Auren zobe. Kuma auren soja baya mutuwa. In kai baka sake ni ba ni na sake ka kamar min gidan.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya.
Wato,
Ka ƙyale ni in na kashe shi, ina kashe shi sai kana kai mun magana.
A haba, Mato me yi maka?
Yaron nan na ake sawo taba sama da minti 5 bai kawo min tabar ba, kuma sai yanzu yanzu zai zo.
Ina ka aike shi?
Da wanau.
Haba Mato, da wani a minti 5 awa 2 ma mutum ba zai je ya dawo ba. Amma ka ce kana so ya dawo a minti 5.
Kai,
Kamar inji kai ka awa 2 ai ai.
ka gaya masa laifin da Kai, wannan gudu. Billahi alladhi na yi niyyar kashe ka. Na yi niyyar kashe ka wallahi tallahi na gaya maka. Kuma to in gaya maka gaskiya ba fa hakura ne ba. Zan tafi hutun rabin lokaci a dukanka. Kai, wallahi na me?
Shikenan, dan Allah ka yi haƙuri.
Kai?
Dan Allah ka
Kai? Da haƙurin in mutu sadakan nawa ka bayar. Ka san za ka yi min laifi ka je ka daɗe?
Abinci na tsaya ciki, kai haƙuri.
Ka san za ka yi min laifi uban wa ya sa ka?
Allah ka dan Allah dan Allah yoyo Allah.
Wallahi sai na kai hankali na zai kwanta.
Ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta
Na yi bakin ciki da baka yaran kan ba dan uban. Akan taga ni na kai mutum a Lagos. Akan Asian ko tage sai kai mutum a Lagos wallahi. Duk da kai na kushe ki wallahi.
Sirkan zamani. Sirkan zamani.
Ai kawai haka za a yi.
Ɗan mata. Ai da ai mu nan da ke gama a nan garin mu ne wayen garin nan.
Haka?
Ni dai suna na Malam Mato tsohon Lagos. Kai fa ga mata.
Ai amini na, ina ganin ta na ga yar yakuwa daidai kwaɗo. Kuma na tabbatar na samu mata aure.
Da waye ɗin da ni? Wallahi ka kiyayi kanku.
Amma kuma ka san, amma dai a bazan can sai mu fita zan gaya ma. Bai wala. Ki kwantar da hankalinki ki ebi arziki inda yake dan matso jikina domin samu abin da nake so dan matso. Dan Allah ki matso a'a.
Kuma ni mu ne wayayyin garin nan, ga gidanmu can a ƙasa. Nan ɗin da kika ga mun yi wata ƴar gewaya muka yi a nan ƙasa. Kuma ina ganin na ga kin kwanta min a cikin raina, kin yi busu busu da raina, kin shiga raina, kuma ke ce matar da nake so in Allah da inda abin ya yiwu zan aure ki.
Allah ya sawwaƙe.
Ka aure gaye?
Ya ƴan yara.
Barkan ku dai.
Sannu.
Sannu sannu da lafiya.
Kai dan mata na wallahi da na ke gaje ka ki zuwa haƙi.
Ka kai da baban naku.
Eh.
Ke kin ga mu tafi, kin san an ga mu tare da su fa za su iya su faɗa a gida, mu tafi kawai.
To kuma me in sun ce kun yi masoya?
Ke. Ah, shikenan dai to tafi.
In kun tafi ma za mu zo.
Rabu da su.
Ai mun ga gida. Kai.
Kai. Kana ji? Kai banda abin ka mu da za mu ji hanyar mu ta zuwa gun bazawara. Wa'annan yaran ai he ka je in bazawara ba ta yi ba. Sai mu dawo wajen su.
To kai in banda haukanka.
Eh.
Ai budurwa ta fi bazaura.
Kware haka na ce.
Haba malam.
Amma kana ji na? Mu je mu ga bazawara in ta yi ai in ba ta yi ba ai bi ma za ka aura.
Amma fa ƴar matan nan fa ta fa kwanta a nan ina.
Kware ku haka. Mu je mu ƙara. Kai amma fa yarinyar can ta shiga raina.
Amma fa ƴar matan nan alƙur'an a nan ina ta tsaya wallahi. Yo Allah na yo Allah.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ah, sabbi ne ka.
Mallima.
Sabbi ne ka.
Masha Allah mallima.
Na ganka bazar bazar mai gari kana sauri na zuwa haka.
To ai mallima abin ne ishe ni. Ai sauri nake zan je wajen Mato da Jatau. Wannan abin da suke a garin nan ya isa. Dan haka zan je za mu fito na fito da su wallahi ko a su ko a ni. Haba ya za a yi mutane su bi duk sun addabi gari. Haba.
Mai gari.
Ka san haƙina ne fa in fitowa da kowa haƙinsa. Ya za in babbata gari a cikin gari na. Haba dan Allah.
Kai haƙuri mai gari.
Masha Allah.
Wa'annan mutane Mato da Jatau ba irin wannan suke so ba.
Eh. Eh.
Ka duba abin da ya faru kwanaki da kai da su. Yadda suka ci zarafinka. Ban mu ji daɗi ba. A ci gaba da gaya musu Allah da Annabi.
Alhamdulillah.
Iya abin da za mu su kenan kuma bi su da addu'a. Kuma da izinin Allah sai mun yi nasara a kansu.
Alhamdulillah, dama ni abin da ya fusata ni da yake a gari na suke irin cin mutuncin da suke wa mutane na ga ni ba zan iya, ni nawa zan iya juriya a kaina, amma wanda suke wa al'umma gaskiya ba zan iya juriya ba.
Ai ba za a yi haka ba. Ai mu koma ne ma yanzu gidan bayan Garba zan je yasa ce aljanun suka tashi.
Da shine na je ko a ni ko a su.
Zan je mata ruqiya.
Aljanu ko? Malam ya riƙiya. To masha Allah mallima, masha Allah, masha Allah.
Eh, zan je mata ruqiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
To alhamdulillah wannan yaya Allah mana.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba.
Ina jin ka.
Kaga na yi shiru.
Eh.
Zaka ce me yasa na yi shiru?
Me ya faru? Ina Jatau? Ban maka zancen wani malami wanda muka yi rayuwa da shi a lokacin muna Legas nake gaya maka ba?
Eh, haka ne, ka taɓa ban labarin nan.
Shi ya kamata mu je mu samu. Shi ne wanda zai feɗe mana komai. Kashe mutum a gunsa ba komai ba ne.
Allah.
Alƙur'an?
A'a. Ina mu ina kai mutum. Kar a kai amma a dirɓe. Ya dirɓe shi amma kar ya kai shi. Ko? To haka za a yi mar.
Abin da nake so shine mu lallaɓa yanzu daga nan ba idda za mu tafi gurinsa.
Amma ba nisa ne?
Ba nisa, nan ne kawai za mu gangara muna zagayawa ƙauyen ɗan bushe sai mu tsallaka.
Dan kasa?
Ƙasa ne kaɗan.
Ai ta kaza ne tunda ba kuɗi ne da mu ba. Ai mu da baka saba yawo. Da fa da aka haife mu an ɗauka ba mu da kokon gwiwa.
Kullum a guje muke da karnuka.
Saboda ka san me yasa?
Eh.
Muna wasa da rayuwarmu ne, muna jagalin da ranmu. Ta yan bal. Muna jagalin da hi.
To mu je yanzu yanzu kan mi ƙasa a gwiwa.
Haba, amma ai haba kai. Ya gida, ya yara?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma ya haƙuri da mu.
Masha Allah, kwana da yawa.
Wai baka gane ba? Ni nake taimaka zancen nace wannan da kake gani har mutum kahewa suke.
Kware kuwa. An giza ka lahira ba komai ba ne a gona.
Kware kware kuwa wallahi.
Jiya ma mutum tara na kashe, ta goma mace da tsohon ciki.
Ta.
Billahi lazi.
To kaga ka so sa mana inda yake mana kaikai malam.
Shine magana.
Saboda dole dole duniya ba ta ci gaba sai da irin ku.
Kware kuwa.
Gaya masa abin da kake muke so ai mana.
Eh, kasan abubuwan da yake tafiya. Yanayi na rayuwar nan baka nema ne ana neman ka.
Kware kuwa.
Baka bakin ciki da kowa ana yi da kai. Baka faki kowa ba kai fakon ka ake.
Kware kuwa.
To dai ka san yanayin abin nan dai mukan zo a duba mana dai inda wata matsala dai a sanar da mu abin nan.
Ai na riga da ma na san za ku zo. Saboda haka duk wani wakaje wakazo da kuke duk ina sanar da ku. Ban aika kun zo ba ne, da na so sai in aika ku zo, amma kuma tunda na san za ku zo sai yasa na ce.
Malam a buga mana ka tuban ne riske mu kamar yadda nake ga maka.
Kai maza kai istighfari kai yanzu idan Allah ya sa ka tuba kun yi asara. Ai ba ku kai gaci ba. Saboda haka in kuka tuba yanzu kun yi asara.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Malam a cikin duban?
Ai duk wanda kaga ya shahara a tabara iya da wancan sanin itaki. Ai kaga jahili ba zai iya wannan harkar ba. Sai yayi karatu na kirki tukunna sai ya bandare wa Allah ƙarshe cika da mutunci. Akwai matsala. Dan kareriya kuwa.
Dan Qur'ani.
Billahi azim.
Allah sa dai ba mutuwa ba.
Kar ku yadda ku aurar da wannan yarinyar. Idan kuka aurar da ita bala'i zai riske ku har tsawon rayuwar.
Ba za a yi haka ba.
A gidan za ta tsufa.
Har abada.
Abu na uku shine idan kuka sake kuka aurar da yarinyar nan ƙarshen rayuwarku da rashin lafiya za ku
Dama na gaya maka, ni ne maka bayani tun farko wallahi.
Ni nake gaya muku wannan. Asirin ku zai tonu za ku yi kaca kaca saboda haka duk wanda izo a riƙe shi a dinga tatsarsa. Duk kunya da za a ji dama ku marasa kunya ne. Saboda haka kar ku ka wannan a riƙe shi a dinga tatsarsa amma maganar aure in dai aka sake aka aurar da yarinya to za a shiga uku.
Yawwa. Ai abin da nake so da kai mu dama tuni mun gano haka. Hakan shine daidai akwai wani dan ana ce yana nan ya zo. Haka gwanda mu lallaba mu ninga an samu muka gaje muka gaje mu korar.
Wato malam.
Eh.
Wani hanzari ba gudu ba.
Yawwa.
Ka san akwai daduro na wacce ita nake tunanin zan iya aura.
Ko?
Eh. Ina jin zan aure wata daduro ce tana nan yanzu haka a gida. A'a.
A ai ba komai wannan, sai mun dawo dai.
Shawara ce ai.
Shawara ce. Eh.
Yawwa.
Da abin da yake faruwa za mu je mu duba mu gani. Za kuma mu dawo. Dan akuya kace mai bindi mai golo.
In bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji.
Ba ke san komai? Wallahi dai ban so kika banna a dandali ba kika banni kadai. Saboda na ji daɗin soyayyen da ke sosai da cikin.
To ai kai ne baka gajiya da hira, ni kuma jiya bacci nake ji da wuri shi yasa kawai na dawo.
Malam lafiya? Ka zo kana nan busa mana hayakin sigari? Wannan irin iskanci ne dama akwai irin wannan iska gidanku? Wannan ai tambadanci ne da raina hankali. Eh?
Baban nawa zaka ce wa dan iska? To babana ne wannan, ka san me kake ka gane?
Bintalo, ashe za ki iya min aiki ko a filin yaƙi? Durun waƙa.
Surkan zamani murja ne.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki na haka sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa surprise. Kana yawan yabo na baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story.
Tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Nihal, daga ni har ke, baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci, Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi, da na ganta da wani garri suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake, Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin 'yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal, mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ka wannan ƙaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa ɗaurewa shine iba har gidana ya ci min danga ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Lala!
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai, dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.